Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 11. A cikin jirgi shi ma Hamid kewar rabuwa da Labiba ne ya cika masa zuciya. Ya dafe goshinsa yana hasko cikar surarta. Iya mace Labiba, kin kai mace, amma ƙaunar da ke tsakaninmu na gaskiya ne, ba zan taɓa iya cutar da ke ba. Ya faɗa a cikin ransa. A fili kuma ya ce, Allah ka cika mana burinmu mu zamo ma'aurata. Sai ya saki murmushi, ya zame kaɗan ya lumshe idanunsa, bakinsa ɗauke da addu'a fatan Allah ya sauke su lafiya. Momi ko tun da ta tashi bata zauna ba, ɗora wancan sauke wancan, har sai da ta tabbata komai ya kammala ta jera akan dining. Oh, momin Hamid, yau fa ba zama, Shalela zai dawo. Sai ta yi murmushi kawai tana sake gyara dining ɗin. Wannan gara? Ai da biki wahalar da kanki ba Aminatu, ga restaurants masu kyau a gari. Hubbi kenan. Hamid ne fa zai dawo, ba baki zami ba. Ai gara yana isowa ya samu da kaina na shirya masa komai, zai fi yin farin ciki. Haka ne, to sani da ƙoƙari, Allah ya faranta miki kema. Amin. Zan fita, amma ba jimawa zan yi ba. Ok, a dawo lafiya, amma dan Allah ka dawo kafin Hamid ya iso. Saboda so nake hatta ma in mai zo ya same ta a gidan nan. Insha Allah I will try. Dan gidan Alhaji Bala kawai zani in dubo jikinsa, ba zan jima ba. Ayya, wai bai da lafiya ne? Wallahi ibtila'i ne ya saukar masa. Da ƙyar aka ƙwace shi a hannun wani mahaukaci majiyin ƙarfi. Dan yadda Alhaji Abubakar ma ya sanar min, wai yana jin jiki sosai saboda ya samu karaya a hannunsa na dama. Subhanallahi. Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne. Amin ya rabbi. Wai Hubi, me haɗin abokin nan naka da mahaukata ne? Kawai dai haka Allah ya rubuto masa, amma ba na jin yana da wata alaƙa da su. In ma har akwai, to ba za ta wuce ta kyararsu da yake ba cikin rashin tausaya musu. To Allah ya kyauta. Amma Hubi, tunda na ga taku ta zo ɗaya, dan Allah ka daure ka dinga nuna masa cewar abin da ya ci kashi ne, wanda ya ba da shi ne zai amfane shi duniya da lahira. Wallahi Aminatu, ina yin iya bakin ƙoƙarina, amma ya ƙi ya ɗauka. Kawai na bar abin akan bai da rabon samun lada ne ta hanyar taimako. Wataƙila kuma yana yi ta wata hanyar da ni ban sani ba. To Allah ya sa mu dace. Amin. Ya amsa tare da bin hanyar fita waje. Ganin bata biyo shi ba ya jiyo. Yau ba rakiya madan. Wai da na ga kamar ka so ma zama dattijo ne. Rakiya ai sai a bar wasu Mahmud da matansu ko? Ta yi magana cikin tsokana. Sai ya dawo da baya, ita kuma ta yi hanzarin tarasa, ta kama nisa suka fice harabar gidan cike da nishaɗi. Bayan ta dawo daga rakiya Alhaji, kai tsaye ɓangaren su Mahmud ta nufa domin duba gyaran da ta sa a wa ɗakin Hamid. Sai dai tana sa kai a falon ta dawo da baya tana jan hailala, sai kuma tari ya sarƙe ta. Duk inda ranta yake ya ɓaci, da haka ta kutsa kai tsaye, sai duk suka miƙe tsaye da tsoro, musamman Mahmud wanda bai taɓa zaton ganin ta ba. Mahmud, yanzu tantirancin naka har ya kawo cikin gida? Anya kuwa kai cikakken mutum ne? Sai ya juya kai gefe yana cije leɓensa, dan a ganinsa tana yarfa shi ne akan abokansa da ke kiran shi da babban yaro. Dama babban illa zama da abokan banza kenan, suna sa mutum girman kai. Don ubanka maza ka tattara waɗannan so kayan abokan naku ku fice min daga gida. Wallahi yau na baka damar tafiya duk inda ka ga dama. In ka so ma ka bar ƙasar, babu abin da zai dame ni. Oya, wuce ka ɗebo kayanka ka fice. Na sallama wa duniya kai. Allah ya gani na iyayi na. Ka je duniya ta koya maka nata karatun tunda hakan ka zaɓa. Mummy, ki yi haƙuri mana, ba fa abin da kike zargi muke yi ba. Kawai idanunki ne ya. Mahmud, shin za ka yi abin da na umarce ka ne ko sai na saba maka ta hanya mafi muni? Ta katse shi cikin tsawa. Sai ya wuce ɗakinsa a fusace ya banko ƙofa. Ita kuma ta ja tsaki ta sauke dubanta akan abokan nasa da suka yi cirko-cirko cike da shakkunta, domin tana da kwarjini ainin. Sai dai wani lokacin san baya yin tasiri akan Mahmud. Wani mugun kallo ta watsa musu, take suka soma neman hanyar fita. Idan na sake ganin ku a gidan nan, wallahi sai na yi shari'a da iyayenku. Wawayen banza kawai waɗanda suka mai da saɓon Allah ado. Ba wanda ya tanka mata a cikinsu suka fice jikinsu na rawa. Sai ta zauna tana toshe hanci saboda mugun ƙauren da ya cika falon da ta sa aka yi wa gyara na musamman. Ya Allah ka shirya mana Mahmud, ka sa ya gane gaskiya ya nesanta kansa da wurin saɓon Allah. Ta faɗa muryar ta na rawa. Ganin Mahmud ɗin bai da niyyar fitowa, sai ta nufi ɗakin nasa. Kai tsaye ta tura ƙofar ba tare da ta nemi izinin shigowa ba. Abin da ta gani ne ya sa ta ta dafe bango saboda jiwa da ta ji tana ɗibanta. Bata san sanda ta zube akan gwiwoyinta ba, tana ambatan sunansa cikin in'ina. Ma, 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 Mud. Hawaye yana bin kuncinta. Shi kansa bayyana ta ya gigita shi, duk da irin tsaurin idanunsa. Mummy, dan Allah ki min rai, wallahi ba na ba ne. Ina shirya su ne zan fita da su in bawa mai shi. Ya faɗa jikinsa na rawa don ganin hawayen da ke bin kumatunta. Abu ne da ya fi komai ɗaga masa hankali, domin alama ce na cewar ya kai ta bango.
Ita ko sai kallonsa kawai take, ta kasa samun ƙwarin gwiwa furta koda kalma ɗaya. Momi, ki daina kukan nan don girman Allah. Ya kuma faɗa a hankali. Mahmud, kana so ka kashe da raina ko? Ta faɗa cikin numfarfashi. A'a momi, na rasa me kake son zama Mahmud. Gata na duniyan nan mun baka, amma sai ka zaɓi ka illata zukatanmu da mugayen ɗabi'u. Anya Mahmud, kana son saduwa da rahamar Ubangiji kuwa? Na shiga uku. In nai sanadin mutuwar ta fa. Ya faɗa a cikin ransa saboda ganin yadda numfashinta ke sauka da ƙarfi. Kana ya matso gabanta cikin fuskar nadama. Ki yafe min momi, na tuba, ba zan sake ba. Kalmar kenan Mahmud. Kullum haka kake faɗa. Na tuba. Amma a cikin mintuna 5 zaka koma ruwa. Don haka yau haƙuri na ya ƙare. Gurin hukuma zan miƙa ka. Tunda ka zama ɗan ta'adda masu yin garkuwa da mutane da fashi. Wallahi momi, ban sanya ake yin su ba. Don Allah ki yarda da ni. Ka yi min shiru. Sai ya ja da baya, ita kuma ta ƙara daka mai tsawa. Yi maza ka gaya min wa'annan bindigun na waye a gabanka. Ta ya suka zo hannunka? Kuma me kake yi da su? Wallahi kai min ƙarya sai na harbe ka da hannuna kowa ya huta. Zan faɗa momi, wallahi na Adam ne, shi ya bani ajiya, shi ma kuma ba nashi ba ne, na wani soja ne. Amma wallahi ban san komai akai ba bayan hakan. Sai ta ɗauke shi da wani irin mari har sai da ya baya kamar zai faɗi. Ta kuma ɗora masa wani, sai ya zube a ƙasa. Kana ta sa ƙafa ta harbe shi a ciki. Ya yi saurin dafe gurin cikin gurnani, domin bugun ya shige shi matuƙa. Kwaso suka biyo ni, shashashan banza kawai. In banda ya maida kawawa sakare, shi me yasa bai ajiye a gidansu ba? Wai ba shi kaɗai ba ne yake kwana a ɗakin. Ya faɗa cikin matsi baki. Za ka yi min shiru ne ka taho mu je, ko sai na kira polis sun kama min kai? Sorry momi. Sorry for yourself, mara mutunci kawai, wanda neman magana ya zame masa jinin jikinsa. Ƙarfin addu'a ne ya taimaki momi ta samu kuzarin fitowa. Dama sanye take da ɗan ƙaramin gyale, don haka dare ta wuce motarta. Ta zauna, shi ma ta umarce shi da ya shiga, tare da ajiye bindigun a ƙasan ƙafafunsu. Sai da suka hau titi sannan ta tuno da Ruma Sa'u wacce ke barci, da haka ta ɗauki wayarta ta kira daɗi. Yana ɗauka ko sallamarsa bata tsaya amsa ba, ta ce Ahmad, don Allah ka koma gida yanzu nan, na baro Ruma Sa'u ita kaɗai. Ke ina zaki? Idan na dawo za mu yi magana. Ta faɗa a gaggauce tare da katse kiran. Yau ni Aminatu take kira da Ahmad? Ba sirkawa? Anya lafiya kuwa? Ya faɗa cikin girgiza kai. Tafiya mai nisa suka yi kafin suka isa bakin wani kogi. Ba tare da ta dubi Mahmud ba, ta sauke gilashin mota ta ce jefa jakan nan a ciki. Mummy, na ga mutane na kallon mu. Ba ruwanka da su, ka yi abin da na ce kawai. Allah na tare da mu, don haka na tabbata ba za mu tozarta ba. Mummy, ai sai na buɗe ƙofar zan fita. Buɗe da sauri. Kafin ta rufe baki har ya buɗe tare da jefa cikin ruwan. Ita kuma ta fusgi motar a guje ta bar gurin. Kuma cikin amincin Allah babu wanda ya lura da su. Suna so ma shigowa cikin gari ta yi fakin a gefen hanya. Get out. Ka tafi duk inda zaka. Allah ya gani na fita haƙinka. Mummy, idan kika kore ni ina zani? Ka manta? Dama ai kana da shirin barin mu. To ga dama nan ka samu. Ka tafi duk inda kake so. Ba damuwar Aminatu bace. Ki yi haƙuri momi. Dan Allah ki yi haƙuri ba dan ni ba. Wallahi zan gyara halina. Zan zama kamar broda Hamid mai faranta muku. Jin sunan Hamid ya sa ta kalli agogon da ke hannunta. Sai ta gara Hamid ɗin ya sauka da jimawa. Ta dafe goshinta cike da takaici. Mahmud, me zan maka na huce ne? Ta faɗa cikin kai masa duka a baya. Haƙuri momi, don ke mai haƙuri ce. Bata sake magana ba ta ja mota suka nufi gida, don ta san duk inda Hamid yake yana dab da isowa. Suna isa gida wani sabon tashin hankalin ya riske su, don sojoji suka tara a haraba gidan suna jiran dawowarsu. Ka gani ko Mahmud, tabbas hasashe na ya zama gaskiya, shi yasa na ji son kauda makaman na a gidan, gudun kada a biyo sawunmu. Momi, nufin ki Adam zai ci amana ta? Ka ba kanka amsa, sokon banza kawai. Kafin ya sake magana ta fita zuwa gurin sojojin da ke jiran isowarta. Lafiya na ganku a gidana ba tare da neman izini ba? Ta yi magana cikin ƙwarin gwiwa domin tabbatar da hasashenta. Ki yi haƙuri Hajiya, Mahmud muka zo ɗauka don amsa wasu tambayoyi, tunda mun duba ɗakinsa ba mu ga abin da muka zo ɗauka ba. Me kuke zargin sa a kai? Za ki iya biyo mu ofis ɗinmu don jin komai. Kafin nan, wace shari'a ce ta baku damar shigowa gidan mutane kai tsaye, alhalin masu gidan ba sa nan, kuma ku shiga har ɗaki don gudanar da bincike ba tare da yaddan masu gidan ba? Hajiya, a bakin aikin mu fa muke, ki kiyaye harshen ki. Sake tsira musu ido tai, sai ta saki murmushi. Yes, da a ce idan muka shigo ba mu samu abin da muka zo nema ba, tabbas da biki ɗakin same mu ba. Amma sai muka sake kama shi da wani laifin, wanda ya sa muka tsaya jiran bayyanarsa don tafiya da shi ya amsa hukunci. Ko zan iya sanin inda zantuttukan ka suka dosa? Za ki iya ta hanyar biyo mu ofis. Ok. To Mahmud ba zai je ko ina ba, ni ma kuma babu inda zan je. Don haka ina jiran wasu rundunar don tada gidan. Tana gama faɗin hakan ta ja hannunsa suka wuce ciki.
Sai sojojin suka haɗa ido cike da mamaki gami da tsoron kafiyarta. Oga, mu tafi kawai, ma da daddare mu yashe su a madadin kayan sana'armu da ya salwantar. Kai nutsu, ni ba shine plan ɗina ba. So ne na kama shi red handed da bindigun nan. Kaga na samu hujjar zan wulaƙanta shi fiye da yadda ya wa kanwata. Dan shine dabara ta na bawa Boy Adam ya bashi ajiyar. In ya so sai mu kama sa da shi, mu tasa ƙeyarsa cikin kwanciyar hankali zuwa daji. Na gana masa azaba nau'i dubu kuma fiye da du. Oga, ina fa jin kamar jiniya police. A cikin yaran wani ya katse ogan nasu. Kai, ni bana son iskanci. Wallahi, saurara ka ji. Shiru yayi, sai ga jiniyar 'yan sandan ta zo dab da gate ɗin. Take suka fara cire kayan jikinsu, amma ina sun makara. Dan har 'yan sandan sun shigo, daga nesa kuma suka tsinkayo muryarta tana faɗin, "Yallaɓai, arrest them! 'Yan iskan gari ne suka shigan kakin soja, suka zo mana fashi da rana tsaka." Gaba ɗaya sai suka ƙara shiga mamakin yadda aka yi ta gano plan ɗinsu. Take jikinsu ya ɗaurawa, suka kasa musawa. Suna ji suna gani aka watsa su a motocin 'yan sanda suka yi gaba da su. Ka gani ko Mahmud, ba don na zo ɗakinka ba, da yanzu kai suka kama suka yi garkuwa da kai, ko su yi maka dukan mutuwa. Ta faɗa cikin raunin murya. Wallahi momi, ke ɗin ‘yar baiwa ce. Na gode sosai da ceton rayuwata da kika yi, domin na gane ogansu. Ɗan sara suka ne, bai da imani. Kashe mutum a gurinsa kamar kashe ƙwaro ne. Mahmud, ƙarfin addu'a da muke kwana muna yi maka ne. Shi ne yake kare ka daga sharrinsu. Dama Allah ya ce duk bawan da ya miƙa lamuransa gare shi, to a sani zai ta gamuwa da ni'imominsa. Haka ne momi, zancen Allah da manzansa gaskiya ne. Ina roƙonki dan Allah da manzansa ki yafe min tarin laifukan da na ta aikata miki cikin hayyacina da kishiyarsa. Ka riƙe neman gafara ka zuwa gaba, domin abin da na ƙudurta bana jin koma mace ta da duniya za ta iya dakatar da ni. Ka sani ban iya fushi ba. Na sani momi, dan Allah ki, kai ni bana son naci. Maza ka wuce ka je kai wanka. Kada yaron kirki ya iso ya ganka cikin tsamin barasa. Ta yi magana cikin toshe hanci. Kai momi, wallahi ban sha komai ba. Su bangis ne da suka sha tsamin ya nushe ni. Ni ban tambaye ka sharhi ba, wanka na ce ka je ka yi. Zan yi momi, amma dan Allah ta ya kika gane sojojin bogi ne suka zo kama ni? A ina nake aiki ne? Kotu. To in ko na kasa gane sojojin bogi ne, ai na yi asarar zuwa makaranta, ko kuma na zamo irin kamar basira. Kai momi, ni din ne mara, kai ni na gaji da surutun ka da Allah. Ka ɓace min da gani tun ban saba maka ba. Ta faɗa tare da barin wurin. Shi ma sai ya juya ya fice, gabansa na ci gaba da harbawa, dan ya kasa samun nutsuwa. Da ɗakin Ruma Sa'u ta nufa, tana tura ƙofar ta ganta fuska a kumbure, da sassarfa ta hau gadon ta janyo ta jikinta. Oh my daughter, yi haƙuri. Share hawayen, ga mominki ta dawo. Momi, kika bar ni kaɗai ina ta neman ki, ban ganki ba, shine na yi ta kuka. Ayya, afuwan baby, ai gashi yanzu na dawo. Momi, na ji tsoro, kuma babbar wayarki tana ta ƙara na kasa ɗauka. Duk saboda kin ji tsoro ne daughter? Eh wallahi momi. To yanzu na dawo, da fatan kin daina jin tsoron. Eh, good. Tafi ki wanka, sai ki zo na rangaɗa miki kwalliyar tara Uncle Hamid. Momi, ni yunwa nake ji. Oke, to je ki wanko fuskarki da bakinki, sai mu je ki ci abinci. Da sauri ta faɗa toilet, ba jimawa ta fito, momi ta riƙo hannunta suka fito falo. A kushin ta zaunar da ita, ita kuma ta nufi dining. Tana gama zuba mata abincin ta tsinkaye sallamar su. Dadi na gaba, Hamid biye da shi, sai mai gadi da ke janye da trolley ɗinsa. Cikin hanzari ya taho gabanta ya sunkuya, ta dafa kansa cike da farin ciki. Barka da isowa aminin momi. Yawa momi na, na same ku lafiya? Duk lafiya kalau muke Hamid. Ta amsa cikin gyara yanayinta, saboda kallon da daɗi yake mata na tuhuma. Ƙarar takunsa da ya ratso cikin falon ne sa duk suka juya. Sanye yake cikin dakakkiyar shadda sai maiƙo take, ya kafa hula, sai ya fito a cikakken mutum mai tarin kamala. Da hanzari Hamid ya ƙarasa gurinsa suka kankame juna cike da ɗokin juna. Broda, kai ne ka koma haka? Gaskiya na ji daɗin ganin ka cikin kamala. Yadda ka san sabon ango, ya ƙarasa magana cikin dariya. Sai Mahmud ya kai masa naushi, shi kuma ya damƙe hannun nasa suka ci gaba da dariya. Likita bokan Turai, barka da isowa, da fatan dai ka dawo kenan. Ai haka kuwa broda, na dai zo ganin ku ne, amma zan jima kafin in koma. Ok, hakan yayi kyau. Oya, ku taho mu kwashi garar da momi ta mana na musamman don zuwan shalelanta. Ya yi magana cikin tafiya zuwa dining. Ƙara sa suka riƙe da hannun juna har gaban momi, wacce ta faɗa tunanin ganin canjin Mahmud cikin 'yan mintoci. Momi, gaskiya na yi kewarki. Magana Hamid ta dawo da ita duniya da ta faɗa. Sai ta sauke ajiyar zuciya a hankali tare da murza gaban goshinta cikin wani yanayi. Me ke damun ki ne momi na? Ba komai amini na. O momi, har yanzu dai kina nan da zurfin cikin nan naki. Ƙarara kina cikin damuwa, amma sai ki ce wai ba komai. Kuma wai a haka kike kiran ni aminin ki ne. Ta yi murmushi, kana ta kalli daɗi wanda yake zaune kan kujera, hannayensa haɗa a ƙirjinsa, yana ta jifanta da wannan kallon nasa mai ɗauke da tambayoyi.
Hubi, ashe baka samu dawowa gidan ba sanda na kira ka. Ta faɗa don kawo ƙarshen kallon da yake jifanta da shi. Eh wallahi, ina kan hanya Hamid ya kira ni, wai ya sauka, kuma yana ta kiran waya ki biki ɗauka ba. Sai kawai na juya na ɗauko shi. Sai kuma gosulo ya riƙe mu muka jima bamu iso ba. Oke, sani da ƙoƙari, amma fa bebinka ta yi fushi da kai tunda ka barta ta yi ta kuka. Da sauri ya dubi inda take zaune a gefensa. Ta mai da hankali kan abincin, san bata san waina da ake toya ba. Dan tunda ta ga momi ta kammala zuba mata abinci, sai ta isa wurin ta hauci cikin sauri-sauri, domin ji take kamar tun safe bata ci komai ba. Ruma Sa'u, Dadi ya kira sunanta, sai ta ɗago bakinta dumu-dumu da mai. Dadi, sannu da dawowa, ta faɗa cikin washe baki. Yauwa, sannu bebi na. Sai ta sa tishu tana goge bakinta kamar yadda momi ta koya mata. Ta yi nufin tashi ganin duk sun zauna a dining ɗin, amma sai ta gyara zamanta ta tsira wa Hamid ido kamar tana so ta tuno inda ta san shi. Ke mental, gyara da Allah, masu hankali za su zauna. Mahmud ya faɗa cikin daka mata tsawa. Sai ta zabi da jiki na rawa ta miƙe tsaye. Sai momi ta saurin janyo ta jikinta tana jifa Mahmud da mugun kallo, shi kuma ya ɗauke kai. Ruma, Hamid ya kira ta a hankali. Ni ba sunana kenan ba, Ruma Sa'u ne sunana, Uncle Baki. Sai ya zara ido cike da tarin tambayoyi. Momi, ita ce yarinyar da kuka ɗau? Da Allah ka aje duk tambayoyinka. Ba yanzu za ka yi su ba, Hamid. Dadi ya katse shi. To Dadi, ya amsa tare da jan kujera ya zauna a gefen Mahmud. Sun nutsu, kowa yana cin abin da ransa ke so. Ita ko momi ruwan Lipton kawai ta haɗa, kuma ta kasa sha, sai kawai wasa take da cokalin a ciki. He, Dadi ya faɗa yana ɗan motsa yatsunsa a fuskarta. Sai ta ja numfashi tare da ɗaga kofin zuwa bakinta, ba tare da ta kalli inda mijin nata yake ba. Aminatu, ko me ya zafi maganin sa haƙuri, sai Allah ya kama fita a samu waraka. Kallonsa ta yi a taƙaice ba tare da ta tanka ba, sai ya kamo hannunta ya matsa da ƙarfi, ta ɗan rintsa ido tana ci gaba da kurɓar shayin nata. Faɗa mana damuwar ki diya, kada ki jefa zukatanmu a cikin wasuwasi. Dan yau rana ce mai muhimmanci na murnar dawowar amininki. Bai kamata kina cikin damuwa ba, duk da na hango kina ta ƙoƙarin korarsa. Na ma bata tanka ba, sai ya saki hannunta ya kalli Ruma Sa'u. Bebi na, wa ya taɓa mominki? Ban sani ba Dadi, amma ina tunanin Uncle Mahmud ne, dan ɗazu ɓarayi sun zo neman sa. Ina leƙawa na gansu, sai na ɓoye ba su ganni ba. Duk idanu suka zuba mata, musamman ma momi, wacce ke cike da mamakin ganin ɗazu bata sanar mata da wannan labarin ba. Ke mental, zan yanke miki harshenki idan kika sake kika kulla min sharri. Hala dangin ubanki ne barayin da suka zo nema na, shegiya kawai. Sai ta ware idanuwanta cike da tsoro. Hasbunallahu, wai me alaƙa yarinyar nan da su Labiba ne? Naga tana kama da Little Ruma. Hamidu ya faɗa a cikin ransa cike da fargaba abin da yake haskowa tattare da ita. Momi, dama Uncle Mahmud ɗan cin kai ne? Magana ta tada da Hamid nutsuwarsa. Ƙila yau ya soma. A'a, ko jiya ma ya ce min wai zai biyo dare ya yanke min ƙafa. Me kika yi masa jiya? Hamid ya tambaye ta a hankali. Ba komai fa, kawai dan na yi kuka ne na ce ya dawo. Ba zato ta ji saukan mari har sai da gefen bakinta ya fashe. Aiko ta kwale wani irin ihu cikin gigita. Sai dai yana sauke hannu Hamid ma ya watsa masa yatsu biyar a fuska. Cikin razana ya baya zai faɗi, Hamid ɗin ya taro shi yana faɗin, "I'm sorry brother, ban san sanda na kai maka hannu ba, kawai raina ne ya ɓaci da abin da kai. Za ka san ko ka mare ni, ka san ko ni waye kuwa?" Ya faɗa tare da janye jikinsa. Dadi, dan Allah ka fahimtar da shi, saurin hannu ba halina ba ne. Baka kyauta ba Hamid, dan ya hukunta kanwarsa bai dace a ce ka ɗau matakin rama mata ba. Mahmud, ka yi haƙuri, Dadi ya faɗa ransa a ɓace. Kada Allah ya sa ya haƙurin, hakan ya faranta min ainin. Dama ai ina shirin rama mata ne, Hamid ɗin ya hutashe ni. Kuma ina alfahari da hakan. Allah ya maka albarka yaron kirki. Amin momi, Ruma Sa'u ta amsa cikin kuka, sai lele gefen bakinta take yi. Mahmud ya miƙe a fusace zai fice, momi ta daka masa tsawa. Koma ka zauna don ubanka, sokon banza kawai. A dole ya koma ya zauna yana auna Ruma Sa'u kallon zan kama ki ne. Wayyo momi, ya ce zai kashe ni, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Na shiga uku, ku ji min yarinya da iya sharri dai, shi ma ya faɗa cikin kama haɓa. Da Allah yi wa mutane shiru malam, ko kuma ranka ya ɓaci, sakaran banza kawai. Momi ta tare numfashinsa. Dan Allah Aminatu ki bi komai a sannu. Hubi ka bar ni, wannan sokon banzan wanda bai san inda yake masa ciwo ba, banda janyo masifu bai iya komai ba. Kwantar da hankalinki diya. Kin ga yau ranar farin cikinki ne, ban so ta zo a haka ba. Sai ta juya kai gefen Ruma Sa'u, ta goge mata inda ya fasa mata bakin. Sannan ta ce dota kada ki ji tsoro. Ga ni ga dadinki, ga kuma Uncle Hamid, duk muna tare da ke. Faɗa min abin da ya haɗa ku jiya. Sai ta motsa kai tana kallon Mahmud wanda ke ta watsa mata kallon gargaɗi. A'a, Mahmud ya dai? Mu dai je zuwa. Maɗi da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.